بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 2 ga watan Jimadal Ula, hijirar shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Maka zuwa Madina 1445, wanda ya yi daidai da 15 ga watan 11 mai ladiyar Annabi Isa alaihi salam 2023. Rana ce da muke gabatar da karatunmu na littafin Ashifa bi ta'rifi huquqi Sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu ɗora a cikin fasali na 29, shine ma hadatha asna a maulidihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abubuwan da suka faru lokacin haihuwar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na irhasat da mu'jizozi da karamomi. Mun yi karatu ɗaya a cikin wannan fasali. Yau za mu yi darasi na biyu a wannan fasali. Za mu tashi faɗinsa wa annahu kana idza akala. Dala kashe fankan nan. Za mu tashi wa annahu kana idza akala ma ammihi Abi Talib wa alihi wa huwa sagirun shabi'u warawu fa idza gaba fa akalu fi ghaibatihi lam yashba'u wa kana sa'iru waladi Abi Talib yusbihuna shu'san wa yusbihu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam saqilan dahinan kahila sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance lokacin wato gwargwadon zaman shi a gidan amminsa Abu Talib, wato mahaifin Sayyidina Ali, inda nan ma kamar yadda aka sani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi zama a gidan inda ya ɗau tsawon shekaru, wanda har lokacin da ya auri Sayyida Khadija ma alaiha salam yana a gidan ne. Wato daga wafatin kakansa Abdulmuttalib ya koma hannun Abu Talib, shi ya ci gaba da kulawa da rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yake faɗa a wani hadisi yana faɗin cewa ya taimaki Abu Talib, ya cece shi, wato ya cece shi, ya taimake shi, ya tseratar da shi daga azaba. Saboda mene? Saboda ɗawainiya da hidimar da ya yi masa, wadda ko 'ya'yan da ya haifa bai yi wa haka ba. Da ce manzo sasan ya kasance duk yayin da zai ci abinci a lokacin abinci tare da Abu Talib da wato da iyalin Abu Talib din, lokacin manzo sasan yana da ƙananan shekaru, in za su ci abinci tare da family din wannan gidan shabi'u, to sai abincin ya wadace su, ya yi albarka, kowa ya ƙoshi har an bari. Shafi na 324, shafi na 324, wanda yake da irin wadda take hannuna mai jan takarda ɗin nan. Warau, sannan kuma sai sun sha sun ƙoshi. Fa'iza gaba, idan kuma ya zama manzo sallallahu baya nan yayi giyaba, ma'ana baya gidan lokacin cin abinci, fa akalu suka ci abinci fi gaibatihi a lokacin da shi baya nan, lam yashba'u, ba su ƙoshi. Ma'ana abincin zai zama daidai da yadda aka dafa shi, daidai da yadda za su cinye. Amma idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan a gidan, to abincin yakan yi albarka, albarkar da kowa sai ya ci ya ƙoshi, ya sha ya ƙoshi har an yi ragowa. Ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sauran 'ya'yan Abu Talib kullum aka wayi gari suna wayar gari kamar normal sauran mutane adi, wato suna wayar gari shukusan, suna wayar gari da irin yanayin da mutum zai wayi gari da datti, ko ka ce ya wayi gari kaca-kaca, yana buƙatar wanka da wanke baki da sauransu. Idan mutum ya tashi daga bacci, za ka ga yanayin shi ya canja, ko shi yasa da an tashi daga bacci abin da ake fara yi shine wanka. Saboda mene? Saboda yanayin da aka samu kai yayin da aka yi bacci.
To cewa idan suka wayi gari kullum da safe, 'ya'yan Abu Talib suna wayan gari shu'usan, wato suna cikin yanayi na ƙura saboda jiya an wuni. Shi kuma sallallahu alaihi wasallam kullum aka wayi gari yana wayar gari saƙilan, wato yana waye gari wankakke, tsaftatacce, dahinan, yana wayar gari jikinsa kai ka ce an shafa mai, wato yana wayar gari jikin shi luwai luwai kamar an shafa mai, haka yake wayar gari. Kahilan, yana wayar gari wato idansa mai abin sa makwalli, kana iya cewa yana wayar gari wankakke tsaftatacce da kwalliyarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tunda mun sani da irin su kwalli da sauransu ai kwalliya ne. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullu yaumin yake wayar gari, bai taba wayar gari an ga wani abu na alaman datti a tare da shi ba ko a jikin tufafinsa sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Ibn Sa'ad ya rawaito daga Abdullah bin Abbasin. Qalat Ummu Ayman hadinatuhu ma ra'aytuhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shaka ju'an wala atashan saghiran wala kabira. Ummu Ayman wato Baraka, Barakatu Ummu Ayman al-Habashiyya, mahaifiyar Sayyiduna Usama bin Zaid, wato matar Zaid ibn Haritha maula Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta ce wadda ita ce hadinatuhu, ita ce kamar mai renonsa. Ummu Ayman dai sananniya ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaje ta a wajen mahaifinsa a matsayin baiwa, ya yantar da ita. Kuma akwai Zaid ibn Haritha, wato asalin shi bawan Sayyida Khadija ne, ita ma ta yantar da shi ko kuma ta kyautar da shi wa manzala sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya yantar da shi. Sai manzala sallallahu alaihi wasallam tun yana da ƙananan shekaru ya haɗa su suka yi aure tare da Zaid ibn Haritha, Zaidun nan dai wanda sunan shi ya zo a cikin Alƙur'ani, falamma qada Zaidun minha wa taran zawwajnakaha. Ya haɗa su aure da ita Barakatu Ummu Aiman, aka haifi Usama bin Zaid, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mahibbu binul hibbi, masoyi dan masoyi. Barakan nan kuma ita ce matan nan da ya zo a hadisi, mashhurin hadisi, cewa ta sha bawalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda har da manzon Allah sallallahu alaihi ya gane ta sha, ya ce mata to ya zama miki maganin ciwon ciki na har abada, la tashtaki waje abataniki abadan, la tashtaki waje abataniki abadan. To ta faɗa tana cewa ban taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da yake, ka san ko ita ta san lokacin ƙananan shekarunsa, dan an haife shi da wayanta da girmanta, ya tashi a gabanta. Bana so in ce ta ga, bana so in ambaci yarinta ne, amma ta ga tun daga haihuwansa har zuwa girmansa sallallahu alaihi wa sallama na shekaru. To ta ce ma ra'aitu sallallahu alaihi shaka ju'an, ban taba ganin shi ya koka yunwa ba, ya ce yunwa yake ji. Ta ce tun da nake da manzo sallallahu alaihi a rayuwa ban taba ganin shi ya ce yana jin yunwa ba, wala atashan, ban taba ganin shi ya koka kishin ruwa ba, ya ce yana jin kishirwa, bai taɓa kokawa ba. Ka san ko wannan ita ce ƙarshen magana, domin ita ke rayuwa da shi tun daga jarirantaka da dukkanin atwar, wato da dukkanin tasawa har girma. Duk wani wanda zai faɗi wani abu to bayanta ne. To ta ce ba taɓa ganin shi ya ce ya koka yunwa ko kishi ba. Kaga innama abitu yut'imuni rabbi wa yasqini kenan, ba bayan annabta ba ne kadai. Tunda ya zo duniya sallallahu alaihi wa sallama, yunwa bata damun shi, yana cin abinci dan ya sunnanta mana cin abinci ne, yana shan ruwa dan ya sunnanta mana shan ruwa ne. Wannan ne ma yasa yakan yi saumul Wisal ba tare da ya samu kowace damuwa ba, saboda zai iya. Da wasu cikin sahabbai suka fara sai ya hana su, ko ya tambaye su, na ji an ce irin su Sayyidina Abdullahi bin Umar, na ji an ce kuna yin wani azumi, shi fa yake yi suka gani saumul Wisal, azumin da in rana ta faɗi maimakon a sha ruwa sai a yi tazarci, ba za a ƙara cin komai ba sai da asuba. Kaga an yi awa 24 kenan. Da suka fara sai ya ce musu, na ji an ce kuna yin wani azumi da in rana ta faɗi ba ku buɗe baki. Sai ya ai kamar ga kana yi. Sai ya ce to ai ni ba irin ku ba ne, inni lastu ka hay'atikum innama abitu yut'imuni rabbi wa yasqini. A wata riwaya inni lastu ka mithlukum, Innama abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, au kama qala alaihi wa alihi salatu wassalam. Yace ni ba irin ku ba ne, ina kwana a wata riwaya, ina kwana a wajen Ubangiji na yana ciyar da ni yana shayar da ni. A wata riwaya ina kwana tare da mai ciyarwa daga wajen Ubangiji na yana ciyar da ni yana shayar da ni. Duka dai ruwayoyi ne. To kaga wannan ya nuna tun yana yarintarsa sallallahu alaihi wa sallama bai koka kishi bai koka yunwa saboda yanayi na annabta. Sagiran wala kabiran, tace a halin yana ƙananan shekaru da halin yana shekaru bayan girma. Wannan ma Ibn Sa'ad ya kawo shi a cikin at-tarikh, sannan Abu Nu'aym al-Asbihani ya kawo shi a cikin Hilya. Wa min dhalika hirasatu as-sama'i bish-shuhbi wa khadaw rasd ash-shayatin wa man'uhum istiraq as-sam wa ma nasha alayhi min baghd al-asnam. Yace daga cikin abubuwan da Allah madaukakin sarki ya girmama manzon sallallahu da su tun lokacin haihuwarsa shine ko kafin ma haihuwar, hirasatu sama'i bishuhub, kariya da Allah madaukakin sarki ya ba sama kafin haihuwar manzala sallallahu alaihi wasallama, kamar yanda ya zo cewa aljanu da shaidanu suna hawan juna su je har sama ta huɗu, har sama ta huɗu inda suke leƙen asiri, daga inda mala'iku kan karɓo saƙo daga Lauhul Mahfuz zuwa Sidratul Muntaha a wannan tsakanin. So da haka idan suka hau juna, su aljanu suka hau juna suka yi ɗage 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 suka je iya sama ta huɗu, to daga nan suna jiyo wani abu mai kama da sautin mala'iku, mai kama da wahayi. To sai ya zam idan suka jiyo, su kuma bokaye da masu aiki da aljanu, sai aljanu su rinka gaya musu wani abu da ya yi kama da gaskiya, saboda sun hau zuwa sama har sun kai ta huɗu. Kaga abin da ya rage musu sama ta biyar, ta shida, ta bakwai, daga nan su riƙa jin hiran mala'iku da sauran abin da ya shafi wannan. Sheikh Zaidu, marhaban, ahlan wasalan, marhaban, ahlan wasalan. Saboda haka sai ya zama in sun dawo su kuma bokaye da suke, bismillah maulana, bokaye sai su riƙa amfani da aljanun suna faɗan abubuwa na duba, na bokanci, na tsubbu, na dai irin waɗannan abubuwan dai na ƙoƙarin sai sun yi da'awan sanin gaibi. To da lokacin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsarkake saman baki ɗayanta da ruso da waɗannan mala'ikun da jefo su, ai aljanu afwan, da jefo waɗannan aljanu duk yayin da suka nufi ƙoƙarin hawa domin su je su jiyo leƙen asirin abin da ke faruwa a can a duniyar mala'iku a sama, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya sako musu taurari, taurari su zo su ta rusa su, suna ruguza su. Saboda me? Saboda duka wannan preparing ne, wato shirye-shirye ne na sako, na aiko da alƙur'ani, saboda a share wa alƙur'ani hanya ta yadda ƙur'ani zai zo lafiyayyensa, tataccen shi, babu shaubi ko guda ɗaya. Mala'iku su Jibrilu alaihi salam tare da sauran mala'ikun da za su riƙa rako shi, su riƙa ɗauko wannan bayan sun ɗauko saƙon complete ɗinsa daga Lauhul Mahfuz, ƙur'ani kenan ko, sun kawo shi dukansa gaba ɗaya, sun kawo shi Baitul Izza. Daga nan kuma Jibrilu alaihi salam zai riƙa ɗauko saƙon daga shekarar manzala sallallahu alaihi 40 kenan na annabta, yana ɗauko gwargwadon buƙata ana kawo shi ƙasa. A biyo tun daga wannan sama ta bakwai a zo har sama ta ɗaya, a zo ƙasa a kawo saƙon. Aka yi shekara 23 ana wannan. To a wannan shekara 23 Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake, ba wani aljani ko wani shaiɗani da yake iya zuwa ko da sama ta ɗaya, ballantana ya ce ya jiyo wani abu mai kama da wahayi. Allah Maɗaukakin sarki ya yi wafin duka wannan abubuwan da aljanu suke yi. To duka wannan shirye-shirye ne na aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min zalika hirasatu sama'i bishuhub wa qata'u rasadi shayatin, ya ce da kuma yanke jiran da shaidanu suke yi. Shaidanu suna jira su riƙa jin saƙonni daga aljanu, su kuma suna gaya wa bokaye, bokaye suna gaya wa masu mu'amala da su cewa kaza zai faru da kai, kaza ya faru da kai da sauransu. To Allah Maɗaukakin sarki ya yanke wannan duka abubuwan da shaidanu kan yi su jira saƙo.
Wa man'uhum istiraq as-sam, kuma Allah madaukakin sarki ya hana su kutsawa da suke yi dan jiyo maganganun mala'iku da abin da ya shafi wahayi. Wa ma nasha alaihi min baghdil asnam, da kuma abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rayu a cikinsa na daga ƙin, wato ya sunan su ababen bautan nan, gumaka, da abin da ya rayu da shi tun da ya taso sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki ya sa masa ya tsanu gunki. Ka san da manzo Allah sallallahu ya taso har ya zama annabi yana shekara 40 a garin Makka, Ka'aba, haram, ɗakin Allah, gumaka ake bautawa a wurin. Gunki 360 ne ke kewaye da ɗakin Ka'aba. Ba kalar gunkin da babu, ba kalar gunkin da babu. Akwai na 'yan kasuwa, akwai na sarakuna, akwai na talakawa, akwai na 'yan siyasa masu neman cin zaɓe da sauransu. Wato dai kowace buƙata kake da ita, akwai kalar gunkin da zaka tafi wurin shi neman wannan buƙatar. In buƙata kaza gare ka, ga gunki kaza. In buƙata, to su ma waɗannan gumakan gaba ɗayansu akwai shugaban su, shine Hubal, wanda zaka ji idan abu ya kai abu, kaji Qurayshawa suna cewa a'ala Hubal ko a'ala Hubal, ma'ana ku girmama gunkin Hubal, ya taimake ku, ya muku kaza. Da aka zo yaƙin Uhud suna a'ala Hubal su Abu Sufyan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabban shi, ba za ku amsa mishi ba? Alhatu jibuhu, kuna ji ana shirka, ana faɗin ala Hubal. Bayan fada Abu Sufyan din yana ta ƙaraji, yana ihu, yana faɗin cewa sun shahadantar da manzon Allah. Manzon Allah sallallahu ya ce wa sahabbai, kar ku amsa. Abubakar yana nan tare da Umar, duka suna kewaye da shi, ce kar ku amsa mai, ku manta da shi. Yana zabura, yana ɗagowa daga dokinsa, yana cewa, yana leƙawa inda sahabbai suka, bayan manzon Allah sallallahu alaihi abin da ya faru da shi ya faru da shi, sahabbai sun kewaye wurin ta yadda wani kafiri ba zai iya ratsawa balle san abin da yake. Abu Sufyan ya zaburo dokin shi, ya zo bakin wurin, yana leƙa, yana tambayar su, afikum Ibnu Abi Kabsha, shin akwai Ibnu Abi Kabsha a cikin ku yana raye? Yana nufin Annabi Muhammadu, saboda inda ya rayu can gidan ita Halima bintu Zu'aibu as-Sadiyya, ana kiran mijinta Abu Kabsha. Manzo Allah sallallahu ya ce kar ku amsa, ku ƙyale shi. Da suka yi shiru, sai ya ɗauka ai wannan abin da ya faru da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, ma'ana ya rasu. Sai ya ɗaga ya juya wajen mutanen shi ya ce mu gode wa, wato mu gode. A lokacin bai ambaci gunkin Hubal ɗin ba. Sai ya ce mun gama da, ya faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya sake juya, sai ya ce afikum Ibnu Abi Quhafa, akwai Ibnu Abi Quhafa a cikin ku, ko shi ma mun gama da shi? Manzo Allah sai ya ce kar ku amsa mishi, kuma ya shiru. Shi ma aka mai shiru. Sai ya ɗauka shi ma Abubakar ya rasu. Sai ya juya ya ƙara gaya mutanensa, ku gode, mun kashe shi ma ɗayan mai bi masa. Ya sake juya ce afikum Ibn al-Khattab. Yana faɗar haka kafin manzo Allah sai ya ce kar ku amsa masa, Sayyidina Umar ya miƙe ya ce kazzabta ya adu wallah, ƙarya kake ya maƙiyin Allah. Fina Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hai wa fi nabna Abi Quhafa hayyun fina. Gaya masa cewa duka suna raye. To a nan ne ya juya yana faɗin a'ala Hubal, ma'ana wai a girmama gunkin Hubal ya yi aiki. Manzala sa ya ce to yanzu kam ku amsa masa, ba za ku amsa ba, ala tujibuhu? Suka ce me za mu ce ya Rasulullahi? Ku ce Allahu a'ala wa ajal, ku ce Ubangiji madaukakin sarki shine gaskiya, shine mafi ɗaukaka, shine mafi buwaya. Duk su Hubal Hubal ɗin nan duk ƙaryar banza ce. To nan ne suka sahabbai suka mike suna faɗin Allahu a'ala wa ajal, Allahu a'ala wa ajal, Allahu a'ala wa ajal. To nan ne sai ya gane a ashe waɗanda ake zaton ma duka an shahadantar din, ashe duk suna raye. To haka dai manzala sallallahu alaihi wasallam tun da ya tashi ya ga gumaka ana bauta musu a cikin harami, har ya gama zaman Makka na shekara 13 na bayan annabta, wato shekara 40 kafin annabta, shekara 13 bayan annabta kafin hijira, duka inda yake zuwa ya ibada ya bauta wa Allah makaɗaici wahadahu la sharika lahu, kuma Ƙuraishawa suna bauta wa gumaka 360 a wurin. Shi yasa in ya zo sai ya ta zubda hawa yana kuka yana cewa ya Ubangiji, ko dai ka bani iko, ka bani dama in tsarkake maka ɗakinka, in dawo maka da ɗakinka, a ci gaba da kaɗaita ka kai kai kaɗai, ko kuma ka kashe ni in daina ganin waɗannan shirkar da wannan bautar abubuwan ƙarya ɗin. To Allah Maɗaukakin sarki kullum yana ba shi haƙuri. Har ya hijira ya koma Madina, bautar gunki ake a Ka'aba. Sai da ya zo fatuhu Makka, sannan ne a fatuhu Makka ne aka rushe waɗannan gumakan. Kenan kaga zaka gane tun da ya tashi sallallahu alaihi, tun da aka haife shi a garin Makka ya tashi yake ganin gumaka, amma yana jin haushin su. Duk duniya Ba abun da ya fi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zamowa damuwa kamar yaga ana bautar gunki, kamar yaga ana shirka. Duk duniya mafi girman abun da ya fi damun manzon Allah sallallahu alaihi shine yaga ana shirka. Shi yasa duk abin da kai zai iya yafe maka, ya iya maka afuwa ko, amma kana taba Allah, da ka shiga gonar Allah, to yanzu nan zaka ga fushin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma za a mai komai, har wani zai zo ya shaƙe shi, ko shaƙen tufafinsa har tufafin ya zane a wuyan shi, ya ce wa sahabbai ba komai ku ƙyale. Wani ya tashi, wani ba wahabi ya tashi ya fafaɗi maganganu, ko kakan wahabiyawa ko ya tashi ya faɗi maganganu, shine Zulkhuwaisara Annajidi, ya tashi ya faɗi munanan maganganu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi maganganu cewa ba adalci ba kaza kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fushi, sahabbai su nemi kashe shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su tambaye shi ya ce a'a. To haka dai, amma ana taba Allah, shi yasa babu laifi a bayan ƙasa kamar shirka. Takadu samawatu yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Limadha ya rab? Yace an da'u lirrahmani walada وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة إيه فردا. Babu laifi a bayan ƙasa kamar shirka. Saboda haka ba abin da ya fi damun manzala sasan kamar ya ga ana shirka ko ana raina janibin Ubangiji subhanahu wata'ala. Haka kuma shi ma Ubangiji subhanahu wata'ala shi kuma ba abin da ya fi shi kuma zamowa babban laifi a wurinsa kamar raina Annabi Muhammadu. Shi Allah sai kai ta shirka, kai shekara miliyan 100 kana shirka, ran da ka tuba, duk da ya ce a menene ayat take cewa Allah yana gafarta dukan zunubi, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk zunubin da ba shirka ba kana yi, kana aikata ayyukan alkhairi, kana istighfari, Allah yana yafe maka. Ita shirka sai ka mata tuba na musamman kafin ka mutu. Ita duk wanda ya isa lahira da ita to ba kyau, ta lalace kawai shikenan, alaka da shi da Ubangiji mai kyau babu. To amma duk da haka mutum zai ta shirkar shi, in ya zo rasuwa ya tuba Allah ya karɓa. Amma taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in wani yayi, ko ya tuba sai an kashe shi, ko ya tuba sai an tsaida masa hukunci. Saboda mene? Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye alfarma ta shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abu Nu'aym al-Asbihani ya kawo wannan hadisin da riwayoyinsa a cikin Hilya. Wal iffa an umuril jahiliya, kuma daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya girmama manzon sallallahu alaihi da su tun daga ƙananan shekarunsa shine iffa, kamewa daga al'amuran zamanin jahiliya. Duk wani abu da aka sani na wasanni da yara sukan yi, na wasanni da samari sukan yi, musamman haɗakan samari da 'yan mata, da yawon raye-raye, da yawon kiɗe-kiɗe, da sauran abubuwa makamantan wannan da mutum yake na ƙuruciya, ba a taɓa gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ba. Mun karanta a satin da ya gabata, sai da Halima bintu Zu'aib as-Sa'diyya tana faɗa, ta ce a tsawon zaman shi a wurinta shekara 4, ba ta taɓa ganin ya yi wani abu na yarinta wanda za a ce me yasa ka aikata kaza ko bar kaza ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda shi dama Allah ya tanade shi na musamman, haka Allah ya tanado shi musamman, shi ba irin kowa ba ne. Kaga in wani ne ko da zai zama karimi bayan ya girma, ya zama mutum mai kamewa, to zaka samu dai a lokacin ƙuruciya an ɗan yan abubuwa ko da ba yawa, irin su ƙwallon nan, irin su yan guje-guje, irin su yawon samartaka da sauransu. To banda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya programming ɗinsa a tsare, sannan ya turo shi duniya ya zo domin isar da saƙon Allah. Duka wannan Allah ya kare, ya tsare ne domin saƙon Allah. Wa kafa billahi shahidan Muhammadun Rasulullah. Allah Maɗaukakin sarki ya masa wannan. Wa ma khassahu Allah min dhalika wa hamahu hatta fi satrihi fil khabar al mashhur inda bina'i al Ka'aba idh akhadha idharahu liyaj'alahu ala atiqihi liyahmila alayhi al hijara wa ta'arra fasaqata ila al ard hatta radda izarahu alayhi faqala lahu ammuhu ma baluk faqala inni nuhitu an at-ta'arri. Yace sannan daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance shi da shi a ciki ya kare shi Shine hatta fi satarihi, har suturarsa sallallahu alaihi wa sallam, irin yanda yaro in yana ƙarami bai damuwa don ya fidda tsiraici, kaga yaro yana yawo, irin yaro yana yawo ba wando, ko wando ya yage, ko kuma ko dai wani abu makamanci ko mataya ne. Yace to har irin wannan Allah ya kare Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wani ɗan adam da ɗai bai taɓa ido biyu da manzon Allah sallallahu alaihi cikin wani yanayi da ba na sutura ba. Wani yanayi Allah Maɗaukakin sarki ya tsare shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce kamar yadda ya zo a cikin hadisi mashhuri, alkhabar ana yana nufin hadisi domin hadisi ne ingantacce, yana cikin Bukhari da Muslim. Ya ce kamar yadda ya zo a cikin hadisi mashhuri, yayin ginin Ka'aba, lokacin manzon Allah sallallahu alaihi ɗan shekara kamar 15, an maimaita ginin Ka'aba. To lokacin maimaita wannan ginin Ka'aban ana ɗaukan block haka, masu aikin ana ɗauko bulo a ɗora a ka, a zo a kawo wurin Ka'aba ɗin, masu aikin suna ɗauka suna sawa da sauransu, ana cafe da sauransu. To amminsa ya tambaye, wato ya umarce shi da cewa me zai hana ya cire tufafinsa guda ɗaya na sama, kaman misali a ce ka cire rigarka ka yi gammo da ita. Sai ya ce masa ya cire tufafinsa ya naɗe mana, ya riƙa ɗora wannan block ɗin don kai ya jin masa. Da yake kasan manzo sallallahu alaihi wasallam shi yanayin laushin jikinsa ba irin na kowa ba ne. Haka yake sallallahu alaihi wasallam, yanayin laushin jikinsa. Anas bin Malik yana cewa na duk wani abu mai laushi a duniya na taɓa taɓa shi, na san yanayin laushinsa. Duk wani abu mai santsi a duniya na taɓa taɓa shi, na san yanayin santsinsa. Duk wani abu mai ƙanshi a duniya na san ƙanshinsa. Ya ce ban taɓa ganin abu mai laushi da santsi kamar tafin Annabi Muhammadu ba. Ya ce da wani irin sanyi na musamman in ka riƙe hannu. Ya ce shi yasa in muka gaisa da manzala sallallahu alaihi wasallama, shi ne ba a gaisawa da shi ya fara cire hannunsa, ko kai waye, ko daga ƙauyen ina ka fito, komai kantarka, komai taurin hannunka, baka miƙa wa manzala sallallahu alaihi hannu ku gaisa ya fara cire hannunsa. Saboda mene? Saboda girmama ɗan adam da kuma rashin sa wa ɗan adam ɗin shu'ur ɗin. Kaga ai zaka ga wasu cikin mutane suna ɗan kyamatar waɗansu ko? Misali zaka iya hawa mota da wani mutum kaga ya ma kazanta, kana ɗan jajjanye jikinka, ko wani ya miƙo ma hannu ka gan shi wani kazamu kazamu, kana ɗan janye hannu, ko wani abu makamanci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi baya kyamar ɗan adam ko ya yake, kowa ya miƙa masa hannu yana riƙewa, sai kai da kanka ne ka saki hannun. Su kuma sahabbai saboda girmamawa ba su riƙe hannun su daɗe. Ana zai ce amma duk da haka in ka riƙe hannun zaka ji wani irin laushi da santsi da sanyi a tafin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka san alamar sanyin hannu alamar ni'iman jiki ce da lafiya ko? Shi yasa ake cewa wai Kanawa, wai ba Kano in yana da mota sai kankara irin wadda ta kankaru ɗin nan, sai ya sa a cikin mota sai ya ajiye. Da ya do inda zai fakin ya gaisa da mutane sai ya ɗaura hannu akan kankarar, hannun ya ɗau sanyi da kyau, in ya fito sai ya riƙa gaisawa da ku a zuwan wai AC ya sha. Da ka gaisa shi ka ce ka Alhaji ala shan AC, ka ji hannun shi kuwa, shi kuwa kankara ce ya siyo a bakin layin su ya ajiye a cikin motar. An ce haka suke yi, ban sani ba fa. An ce haka suke yi, mota ba AC ba komai, amma kawai sai ya sa kankara a ciki ta yadda in zai gaisa da ku sai ya ɗan ɗora hannun minti ɗaya. Da ya zo ya gaisa da kai sai ka ɗauka duk tsabar ni'ima ce da yani da tsabar AC. To duka da wani yana fassara maka cewa ka gaisa da mutum ka ji jikin shi sanyi, alamar lafiyar jiki da ni'imar jiki ne. Ya ce to sai ya ce masa to ya cire rigarsa ya yi gammo. Manzala sasan ya cire wannan mayafin na sama sai ya gammo da shi, sai ya zama mayafi ɗaya ne wanda ya ɗaura a nan. To ya ɗauko block ɗin ya taho kamar yadda yake a hadisin, sai mayafin ya nemi zamewa. Duk da a lafazin hadisin, a wasu daga lafazan hadisin sun kawo saɓanin abin da na faɗa, to amma shi ma ba yana nufin manzala sasan ya yi tsiraici ba ne ko misƙala zarra, kamar yadda malamai arrabbaniyun suke karantarwa. Ba zai dace da ladabi a ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi tsiraici ba, saboda kariyar da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. To sai wannan ɗin shi na ɗauran a nan ɗinsa sai ya nemi zamewa, ta yadda idan bai zauna a take a lokacin ba to abin zai zame. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bashi kariyar da wani ɗan adam ya yi kaɗan a wannan yanayin ya ga wani abu ba sutura a jikin Annabi Muhammadu ba. Saboda haka a take ya sunan shi gyauto ɗin ya zo ya kwance zai faɗi, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya saki bulo din suka zube, shi ma sai ya zauna. Kaga ya tafi tare da mene? Ya tafi tare da wannan abin da zai faɗi, shi sitirar. Suka tafi tare suka zauna, ya zubar da block ɗin. Sai amminsa, kamar yadda yake ana hadisi, sai amminsa ya tambaye, sai ya ce mishi, a'a, me ya faru da kai? Sai ya ce wahayi aka mun, an ce kar in ƙara tsiraici, kar in yi tsiraici. Kaga kenan me ake nunawa? Ana nuna ya maida, ya cire wannan rigar, ya maida, ya sake ɗora wannan tufafin kenan. To shine ya kawo anan, ya ce har lokacin ginin Ka'aba, lokacin da ya ɗauke izar ɗinsa ya sanya a ala atiqihi, akan kafaɗarsa, yana ɗaukan block anan kan kafaɗar sallallahu alaihi wa sallama, a liyahmila alaihi hijara, saboda ya ɗauki dutse da ake ɗauka na ginin Ka'aba. Fa ta'arra, sai wannan gyauto ɗin ya ne ta'arra, kalman bata dace da faɗinta a fassaranta yadda ta zo a lafazin da larabcinta ba, amma dai ma'anan kawai shine sai wannan mayafin na ƙasan sai ya nemi zai cire, saboda yanayin hannuwansa duka sallallahu alaihi wasallam suna riƙe da wannan block ɗin. Fasaqata ila al-ardi, take manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya sauka zuwa ƙasa. Kaga nan ma ba za ka fasara ka ce sakata sai ya faɗi ba. In wani ne sakata sai ka ce ya faɗi, amma in annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka ce ya tsuguna ko ya zauna sallallahu alaihi wasallam. Ka san magana a janibin manzo sallallahu alaihi wasallam tana da kalan ladabin yadda ake faɗanta saɓanin waninsa. Ko unazzimu durran lafz da Shehu me yake faɗa radiyallahu anhu fi zikri wasfihi kaima wa ahsin bi wasfil badri durran munazzama. Duk abin da za a faɗa akan manzo sallallahu alaihi wasallam sai an tato an faɗi kalmar da tafi zama cikar ladabi. Ko mai shirin yana cewa wai a zinil qaula in hawalta madha Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'izu. Yace duk yayin da ka nufi zaka yi ba annabi ko zaka faɗi wani abu akan manzala sallallahu alaihi wasallam, ko da ba yabo ba, ko da tarihi ne, yace to ka auna kalmomin da zaka yi amfani da su, domin a kowace kalma akwai wadda ta dace a gaya wa annabi sallallahu alaihi wa sallam, akwai wadda bata dace a gaya wa manzala sallallahu alaihi wa sallam ba. Kar mu manta, har yaren larabci da lafuzzansa Allah yakan canza idan ana amfani da su wajen sukar manzan Allah. Ko suratul Baqara da suratul Nisa'i ne ko suratul Ali Imran sun gaya mana kalmomin da Allah madaukakin sarki yasa aka canja su, aka goge su daga yaren larabci. Ko kalmar ra'inu, la taqulu ra'ina wa qulun zurna. Ra'ina shine dan jira ko dan tsaya, dan tsaya mu. Ana amfani da ita a kalmar dan tsaya, dan jira mu, ko ina zuwa ra'ina ko to kuma tana da harshen damo. Ana amfani da ita wajen aka ce ra'inu ana nufin kamar mutum mai dan, ya ake ce mishi, kamar ka ce gaula haka, ra'inu, kamar irin mutanen nan gaula gaula haka ana ce mishi ra'inu. To idan Yahudawa suna so su yi suka a janibin manzo sallallahu alaihi wasallama, in sun ga sahabbai ko sun ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo tare da sahabbai, sai su ce ra'ina, ra'ina. Idan manzo sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya ce wa yake magana, sai su ce a'a, ba kai muke nufi, muna nufin a dan wani muke magana da shi, ya dan jira mu. To take sai Allah madaukakin sarki sai ya ce to ya soke wannan kalmar ra'ina din, tunda har wani zai yi amfani da ita ya soki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya yi izgili a janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce daga yau ka ku ƙara amfani da ita a yaren larabci, la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. To haka kaga Qur'ani yana koya mana ladabin ya zamu yi magana cikin janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko duka wannan rayuwar sahabbai ta koya mana wannan. Mun ga Abbasu ibn Abdul Muttalib, Abbasu kanin mahaifin manzon Allah ne. Kaga ammi yake wa manzon Allah, ammi kuma ai baba ne ko? Ammi a matsayin baba yake. Sannan kuma a shekaru an haife shi da shekara 2 sannan aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An haife shi kafin amul fil da shekara 2 aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi amul fili. To amma sai suka taso irin tsaranni da suka girma, sai ya zama ba a iya gane waye girma wani a shekaru. Da an tambayi Abbas an ce wai da kai da ɗan uwanka Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam, waye girma wani? Sai ya ce a to ai wannan ba ma abin tambaya bane, annabi shi ya girme ni amma kuma ni aka fara haifa. Annabi ya girme ni amma ni aka fara haifa. Dan Allah wannan me yake koya mana? Amma wani yau kawai sai ya zo ya gatsa magana da kai magana sai ya ce wai haka ya zo a sunna, haka ya zo a sunna dan ƙarya. Ba wani Ba wata sunna da ta koya rashin ladabi a janibin Annabi Muhammadu. Idan ku akwai ta, wannan sunna tur da ita, sunnar banza ce. In dai wannan sunna ta koya ladabi, domin rashin ladabi a janibin manzo sallallahu a magana ko a aikace yana koran mutum daga musulunci korar kare. Ko da yake korar kare ma ta fi sauƙi, dan korar kare sai kayi ta jifan shi kana korar shi. Shi wannan take yanke ne, an tahabata amalukum wa antum la tash'urun. Abin da kai kake ɗaukan shi ma kaman ba wani abu ba ne, hira a gaban annabi ana ɗaga murya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce haƙiƙa wannan in kuka ƙara, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi'i wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata amalukum wa antum la tash'urun. Kuma da Abubakar da Umar ake magana a nan, ba ni da kai ko wani mu ba. A'a, Abubakar da Umar manyan sahabban manzon Allah, shugabannin sahabbai, aka ce kar su ƙara ɗaga murya. In suka ƙara ɗaga murya, Allah ya ce har musuluncin su ma baya so. Musuluntar da suka yi ma ya watsar musu da kayansu da duk aikin da suka yi. Allah ya ce na watsar, bana so in kuka ƙara ɗaga murya a gaban shi. To wannan annabi ne wani zai zo ya gatsa magana a kan shi, kuma an yi magana ya ce wai haka ya zo a sunna, ko saboda rashin kunya da rashin ta ido. To Allah Maɗaukakin sarki baya ɗaga kafa in aka rashin ladabi a janibin manzala sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to daga nan manzala sallallahu alaihi ya sauka zuwa ƙasa, hatta radda izarahu, ya maido izar ɗin nasa ya naɗa. Faƙala lahu ammuhu, sai amminsa sai ya tambaye shi ya ce ma baluka, me ya faru da kai? Sai ya ce inni nuhitu an ta'arri, an hana ni, an ce kan da ya tsiraici ne. Kaga ƙarshen ya fassara maka waccan ta'arri ɗin farko ɗin, ko a can ba ya ce maka wa ta'arra ba? Saboda haka idan ɗan wahabiya ya zo fa ta'arra, ba yadda na fassara zai fassara ba, da yake ni sufi ne. Fassarar da sufi zai wa fa ta'arra a can ba irin ta wanda ba sufi zai mata ba. Ma'ana wanda bai ɗanɗani ladabi irin na sufaye ba da koyarwa irin ta sufaye malamai arrabbaniyun, in ya zo kalmar fata'arra, kalmar da zai faɗa ai ko kare ba zai ci ba. To amma abin da ba zai gane ba, ƙarshen yana fassara mishi cewa wannan ta'arra ɗin ba yadda yake zato ba ne, ba yadda yake zato ba ne. A wata arra kaga ƙarshe sai ce inni nuhitu an ta'arri, an hana ni kar in yi tsiraici. Kenan ashe dama bai yi tsiraicin ba. Shikenan mun fassara ba, shine fassara, dama bai yi tsiraicin ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wa zalika wa min zalika, wannan hadisi kamar yadda na faɗa muttafaqun ala sihhatihi, Bukhari da Muslim sun rawaye shi da ruwayoyi mabambanta. Wa min zalika izlalullahi lahu bil gamami fi safrihi, ya ce haka nan kuma yadda Allah madaukakin sarki ya riƙa turo masa gizagizai suna masa inuwa a lokacin halin bulaguro, idan ana rana yana hanyar tafiya tare da tawaga, tare da karauka, tare da kwamba na tafiya, lokacin tafiyansu kasuwancin Sayyida Khadija da tafiyansu da amminsa. Dama dai yayi tafiya guda biyu ne ko, tafiyansa da Maisara da tafiyansa da amminsa Abu Talib, duka an ga gizagizai suna masa inuwa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda hadisi ya zo a sunan na al-Imam Tirmidhi. To ina ganin za mu kwana a nan saboda muna da mitin yanzu haka da mun yi sallar isha'i, kuma na alƙawarta cewa insha Allah 7:30 daidai za mu fara mitin. So ina ga za mu kwana a sati mai zuwa sai mu tashi wa fi riwayatin anna Khadijata wa nisa'aha ra'aynahu lamma qadima. Allah ya ƙara mana ganin girman manzala sallallahu alaihi wasallam. Surori daban, wato surori musamman Allah madaukakin sarki ya ware fa dan ya koya ladabin ya za a zauna da annabi. Surori musamman, suratul ahzabi, suratul fatihi da mai bi mata suratul hujurat, duka waɗannan surorin takassus ɗinsu, wato abin da suka keɓanta da shi, koya maka ladabin ya za ka mu'amalanci annabi Muhammadu. Ka duba dai suratul Ahzab, har yadda za a shiga gidan manzala sallallahu alaihi a ci abinci sai da ta koya, ta dakatar da shiga gidan, sai da ta tsara aka faɗi tsari, role and regulation na shiga gidan manzala sallallahu alaihi wasallam, ga yadda za a shiga, ga yadda za a ci abinci, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, kuma duk wanda ya saba daga haka Allah madaukakin sarki ya faɗi sakamakon. Duka ya koya mana ladabin yadda za mu yi mu'amala da har iyalinsa, ko da Allah ya ce musu iyayenmu lastunna ka adin minan nisa'i, ko ahalu baitinsa Allah ya gaya mana darajojinsu da yadda za mu mu'amalance su.
Duka wannan suratul Ahzab ta gaya mana. To amma yau wani kawai sai ya zo ya ce maka, sai ya je ya shawo kwaye shi ko ya je ya shawo gubar wahabiyanci, sai ya ce maka annabi mutum ne kamar kowa. Duk da wannan abin da Allah madaukakin sarki ya ta mana a cikin Alkur'ani, Allah ya ƙara mana ganin girman sa, salatan tu'arrifuna biha iyyahu haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. A shi Malam Zaidu, barka da zuwa. Allah ya saka da alkhairi. Muna da bako, babban malami Sheikh Zaid, a wanda ni na nemi ya halarci masallaci domin ya ga masallacinmu kuma ya zama tare da mu. Sannan kuma wato mutum ne wanda ɗaya daga cikin irin kalan mutanen da muke bukatan yawaitansu a Abuja, kamar yadda dai an san tsarin Professor Ibrahim Makari shine na ƙoƙarin zaƙulo mutane masu baiwa kuma mustaƙiman mutane wanda za su iya ɗora mutane akan tafarki, su zama wato su jagoranci mutane zuwa ga fahimtar addini, fahimta mai kyau, a zaƙulo mutane daga mummunar fahimta a ɗora su kan tafarki na daidai. To sho Malam Zaidu ɗaya daga cikin irin waɗannan ne, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya ce wannan shine zuwansa Abuja karo na uku, kuma bai taɓa daɗewa kamar wannan karin ba. To insha Allah ina fatan za mu shirya muhadara na musamman ko a wannan masallacin ko a ɗaya daga cikin masallatan mu, zai zo ya mana muhadara akan wani topic. Da ba dan mun riga mun tsara mun yi magana da Sheikh Ibrahim, Sheikh Nuru Khalid cewa zai mana program ɗin kafila a wannan masallacin jibi ba, to da na yi tunanin Sheikh Malam Zaidu ya yi, don har na tattauna da shi Malam Nuru Khalid akan ko za mu ɗaga nashi zuwa wani sati, ya ce a'a ba damuwa, a dai wannan satin. To insha Allah dai za mu sa wani lokaci aka ramu kalla za a zo a mana muhadara a nan ko a ɗaya daga cikin masallatanmu da kafila kan shirya programs. Juma'a mai zuwa, Juma'ar jibi, a nan masallacin Sheikh Nuru Khalid Digital Imam zai zo ya mana program ɗin kafila kamar yadda aka saba, ƙarƙashin jagorancin Professor Ibrahim Ahmad Makare, kamar yadda aka sani. Allah ya datar da mu, Allah ya mana muwafaqa. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين.